To zan rinka tura mana hadisi ɗaya bayan ɗaya domin ya zamo duk abin da muka karanta muna da dalili, kuma ya zamo ke ma Allah ya saka da alkhairi, za ki iya tura wasu, za ki iya karanta musu kuma ki musu bayani. Tun jiya na so na hakan, to amma subhanallah ban samu lokaci ba. Na shirya karatuttukan hadisan da zan turo, duk sanda na zauna zan yi din sai wani uzuri ya bijiro, duk sanda na zauna zan yi uzuri na baki ko na karatu ko makamancin haka sai ya tada ni. To haka dai dama ta wuce ba tare da na yi ba. Ga hadisi na farko na tura mana, dukkanin mu duba wannan group ɗin da muke ciki za mu gan shi. Mu duba, ya shigo? Jamil. Hadisi na farko a gurguje yana yin magana ne akan salatul ishraq ko salatul shuruq. Yau za mu fara lissafi ne daga bayan asuba. Ayyukanmu daga bayan asuba shi za mu fara da kansa, daga nan har mu dawo kuma daidai lokacin sallan asuba. Kamar yadda muka ga wannan hadisin, an Anas ibn Malik radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, daga Anas dan Malik Allah ya kare yarda a gare shi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man salla al-fajr fi jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi sallan asuba a cikin jam'i. Annabi ya ce man salla al-fajr fi jama'a. Annabi ya ce duk wanda yayi sallan asuba a cikin jam'i, thumma qa'ada yadhkuru Allah, sa'annan ya zauna yana ambatan Allah, hatta tatlu'a ash-shamsu, har rana ta huɗu ta fito, thumma salla rak'atayn, sa'annan yayi sallah raka'a biyu, to kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, to za su kasance a gare shi kamar ladan aikin hajji da umra. Za su kasance a gare shi kamar ladan aikin hajji da umra. Tammatin tammatin tammatin, cikakku cikakku cikakku. Hadithun sahih, hadisi ne ingantacce. Mana al-Imam al-Albani, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ya inganta wannan hadisi. To kamar yadda muka ji wannan hadisi an samu shi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla al-fajr fi jama'a, duk wanda ya sallan asuba a cikin jami'i. Ma'ana ga namiji idan yana so ya samu wannan falalan da ladan sai ya yi sallan asuba a cikin jami'i. Ga mace kuma za ta samu idan ta yi sallah a wurin da take sallah, idan ta yi sallah a wurin da take sallah. Thumma qa'ad, alhamdulillah, yahdikum wasibala. Thumma qa'ada yadhkuru Allah, sa'annan ya zauna yana ambatan Allah. Ma'ana bayan na gama sallan asuba a jami'i, bayan kin gama sallan asuba a inda kike sallanki, thumma qa'ada yadhkuru Allah, sa'annan ya zauna yana ambatan Allah, ya zauna yana zikiri, yana ambatan Allah, yana ambatan Allah, yana zikiri, yana zikiri, hatta tatlu'a ash-shamsu, har rana ta huɗu, har rana ta fito. Mana bayan asuba na zauna ina ambatan Allah har zuwa hudowar rana, har zuwa hudowar rana. To idan rana ta fito ana so in ɗan jinkirta, in ɗan saurara wa rana bayan fitowanta ta ɗan ɗaga, in ƙara kaman gwargwadon minti 15 haka. Sun masalla raka'atayn, sa'annan yayi sallah raka'a biyu. To kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, to zai kasance a gare shi ko za ta kasance a gare shi kamar ladan aikin hajji da umra, kamar ladan aikin hajji da umra. Allahu akbar. Ana in mutum ya sallan asuba a jam'i, ya zauna yana ambatan Allah har rana ta fito, ya dan saurara kaɗan, ya yi sallah raka'a biyu, to wannan raka'a biyun za ta kasance a gare shi kamar ladan aikin hajji da umra. Annabi ya ce tammatin tammatin tammatin, cikakku cikakku cikakku, kamar ladan aikin hajji da umra cikakku cikakku cikakku. Ma'ana a lada za a baki lada kwatankwacin na wanda ya aikin hajji da umra. Haka ashe kenan kullum mutum zai iya samun lada kwatankwacin na wanda ya aikin hajji da umra idan ya tsayu da wannan sallan, kamar yadda muka ji a wannan hadisin. A lada mutum zai samu wannan sakamakon, amma wannan sallan bata ɗauke wa mutum yin aikin hajji da umra ba idan har ya samu dama da iko, kamar yadda muka sani. To wannan shine jadwalinmu na farko. Bayan asuba, kar ki kasance cikin waɗanda da an gama asuba sai bacci. Ki kasance cikin waɗanda za ki lizimci wurin ibadanki, wurin sallanki, inda kike sallah, ki zauna a wajen, ki ɗau lokaci kina ambatan Allah, kina ambatan Allah, kina zikiri, kina tasbihi, kamar yadda za mu zo ɓangaren zikiri, kina karanta Ƙur'ani, kina addu'a har zuwa fitowar rana. Daga nan ki sallah raka'a biyu, bayan kin ɗan jinkirta da minti 15, to za ki samu wannan ladan. Ya fito, jazakumullahu bil janna.
Alhamdulillah.
To sai na biyu, barakallahu fikum, ga hadisin nan na tura mana, mu duba za mu gan shi. Jazakumullahu bil janna. Na biyu, la'alla bayan mutum ya samu salatul ishraq ko salatul shuruq, la'alla mutum zai ɗan buƙatu zuwa ga ya ɗan huta, tunda an tashi da dare an yi ibada da sauransu. La'alla ko mutum yana da fita ko wani abu, amma dai muƙaddara mutum zai ɗan huta kaɗan, awa ɗaya ko makamancin haka, kafin ya fita. To da kwai salatu duha. Duk da ita wannan salatu shuruq ɗin wani ɓangare na salatu duha, amma ita dai tana da wannan ƙarin sharaɗin ne. Mutum ba ya yi asuba a jam'i, ya zauna inda ya yi sallah har zuwa fitowar rana, ya ɗan jira, ya yi sallah raka'a biyu. Amma da kwai ita salatu duha ɗin tsantsanta, salatu duha, sallan hantsi, sallan da ake a lokacin hantsi. Ga hadisi nan, عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, لا يحافظ على صلاة الضحى إلا أواب. Annabi ya ce ba wanda zaka samu yana tsare yin salatu duha sai awwab, mai yawan komawa zuwa ga Allah. Wa hiya salatul awwabin, salatu duha ita ce salatul awwabin, sallan masu yawan komawa zuwa ga Allah, masu da'a a gare shi. Hadithun hasan, hadisi ne hasan. Haka wannan hadisi ne akan falalan salatu duha. Bayan kin dan kwanta kin tashi, ko kuma kafin ki fita inda zaki je, sawa'un makaranta ne, sawa'un wurin aiki ne, sawa'un kaza ne, to sai ki samu ki salatu duha. Kin gama komai sai ki alwala, sai ka yi alwala. Kan ka fita sai ka yi sallah raka'a biyu ko huɗu, iya inda ya sauƙaƙa a gare ka. Yin sallah a wani lokaci a ce mata salatu duha. Tun daga bayan fitowar rana, bayan mutum ya ɗan jinkirta mata da minti 15 haka, har zuwa gab da lokacin azahar, da kamar minti 15, duk sallan da na yi Ana ce ma wannan sallan salatu duha. Hadisai da yawa sun zo akan falalan salatu duha. Akwai hadisai da yawa da yawa da yawa da suka zo akan falalan salatu duha. Daga ci da kai wannan hadisin da muka ci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yuhafizu ala salati duha illa awwab. Ina so muna yi muna duba hadisin dan ina tura mana ne. Annabi ya ce babu wani wanda zaka samu yana tsara salatu duha sai awwab. Al-awwab shine kathiru ruju'i ila Allah, mai yawan komawa zuwa ga Allah, mai yawan komawa zuwa ga Allah shine wanda zaka samu yana tsare salatu duha. Ashe kenan wannan hadisin yana nuni akan babu laifi dan mutum ya lizimci yin salatu duha, sabanin masu ganin cewa tana daga cikin sallolin da ba a lizimtanta sai dai mutum ya rinka yin ta lokaci ban da lokaci. Amma magana mafi rinjaye, mutum yana da dama ya lizimci yin salatu duha, so da Annabi ya ce babu mai kiyaye ta, mai lizimtan yin ta, sai mai yawan komawa zuwa ga Allah. Wa hiya salatul awwabin, ita ce sallan masu yawan komawa zuwa ga Allah, masu yi masa da'a. To da kai hadisi da na ƙara tura mana kan salatu duha, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wasici da wasu abubuwa guda uku, inda Abi Huraira, sautina ya dawo, barakallahu fikum.
Na'am, ya dawo.
Jamil. Inda Abi Huraira ya ce badaɗina, masoyina ya mun wasici da wasu abubuwa guda uku wanda ba zan basu ba hanna mutu, hanna mutu. Ya ce azumin kwana 3 kowane wata, da yin raka'atai duha, da kuma yin witiri kafin bacci. Ga hadisin nan zan karanta mana. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abi Hurairah Allah ya kare yarda da shi ya ce, awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalath. Badadina, masoyina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasici da abu uku, ya ce ba zan basu ba har na mutu. Siyamu thalathati ayyamin min kulli shahr, azumtan kwana 3 duk wata kamar yadda muka sha yin bayani. Wa raka'atay duha, sai raka'atay duha. Ashe wasiya ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karancin ta raka'a biyu ne, kololuwanta kuma wasu ne sa ganta da kololuwa, wasu sa ganin ba ta da kololuwa, wasu sa ganin kololuwanta raka'a 8 ne, wasu sa ganin ba ta da kololuwa. Sa'annan yin witiri kafin bacci, wa an utira qabla an anam. Wannan ya fito? Jamil, jamil. To yanzu wannan kun ga ɓangaren sallah kenan. Mun samu salatul ishraq, mun samu salatul duha. To abu na gaba da zamu ci karo da shi shine ita ce sallan azhar, haka ne? Abu na gaba sai sallan azhar. Ko? Tunda la'alla kaddara la'alla nayi salatul duha na fita, ko na je tafsir, na je karatu, na kama aiki, na dan kwanta, na tashi, ko makamancin haka. Abu na gaba dai sai azahar. To azahar muna da abin da ake ce mawa rawatib. Akwai abin da ake ce mawa rawatib, sunun rawatib, sunun rawatib, wanda ya kamata mu riƙe wannan, jazakumullahu bil janna. Da kuma wasu salloli guda 12. Wannan karatun ina so mu fahimce shi sosai, barakallahu fikum. Da wasu salloli guda 12 wanda duk wanda ya lazimci yin su, to Allah zai gina masa gida aljanna. Wanda gina gida aljanna ba karama abu bane. Za a ce a unguwanku, a layinku, gidan da ya fi kowanne a ce za a ba mutum. A ce a garinku inda ya fi kowane guri tsada, a wani tafi kowane gari tsada. La'alla mu ce za a je Abuja, Unguwan shugaban ƙasa mai sunanta? To, can dai a ce gidan da ya fi kowanne. To shi kenan, yawwa. To, ko kuma a ce a duniya za a duba inda ya fi ko'ina tsada. To wannan fa duk ba shi ba ne, wannan aljanna ne. Ga wasu salloli guda biyu sadakinsu in mutum yana so ya samu, to shine lazimci ga wani babban gida aljanna. In mutum yana so ya samu gidan, to ya ba da sadakinsa. Sadakinsa shine mutum ya waɗannan sallolin, ya lizimci yin su guda 12. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man salla fil yawmi wal layla, annabi ya ce duk wanda yayi sallah a cikin yini da dare, 12 raka'atan, raka'a 12, tatawwu'an na nafila ba na farilla ba, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida aljanna. Allahu akbar. Annabi ya ce man salla fil yawmi wal layla, duk wanda yayi sallah a cikin yini da dare, yini da dare, 12 raka'a, raka'a 12, raka'a 12, tatawwu'an na nafila ba na farilla ba, to bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida aljanna. To ya ake yin sallan muriki? Arba'an qabla adh-dhuhr, raka'a huɗu kafin azhar. Kafin ki azhar sai ki raka'a huɗu. Wa raka'ataini ba'daha, da raka'a biyu bayan azhar. Wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'a biyu bayan magariba. Wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan isha. Wa raka'ataini qabla salati al-ghadati, da raka'a biyu kafin sallan asuba, ay alfajr, sallan asuba. Al-Hafiz Ibn Rajab yana cewa as-sunanur rawatib, wayna sunan rawatib din afdalu min salati al-layl inda jamhuril ulama, sun fi sallan dare a wurin jamhur na malamai. Duk da dai sallan dare ta ce mafi darajar sallah, amma idan kuma sai ganin sunan rawatib sun fi sallan dare. A taƙaice dai, duk wanda yake sakaci da wasa da sunan rawatib ana jiye masa tsoro, ana jiye masa tsoro. Dan magabatanmu sukan ki karɓan shaidan ma wanda baya yin su. Salloli ne masu ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana lizimtan yin su, sai dai a hali na tafiya a wurin wasu malamai. Da haka dai ya kamata mu nemi taimakon Allah akan waɗannan sallolin. Arba'an qabla adh-dhuhr, raka'a huɗu kafin azhar, ki kawo raka'a huɗu bibbi da sallama. Wa raka'ataini ba'daha, da raka'a biyu bayan azhar, mun ga shida kenan. Wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'a biyu bayan magariba. Wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan isha. Wa raka'ataini qabla salati al-ghadati, da raka'a biyu kafin sallan asuba, da raka'a biyu kafin sallan asuba, raka'a biyu kafin sallan asuba. Da haka ya kamata mu ribata da lokutan mu ya ma'abuta alkhairi. Mutuwa na jiran mu, dukkanin muna bisa hanya, muna kan tafiya. Wata rana za mu tafi, babu abin da ya saura sai athar, zai yi saura sai athar. To mu yi ƙoƙari mu bar abin ambato mai kyau, abin tunawa da mu mai kyau, mu yawaita aikata alkhairi, mu so alkhairi, mu so alkhairi, mu so alkhairi. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'aduhu bil ghadati wal ashi. Lallai ɗayanku idan ya rasu ya mutu, to za a gabato masa da wurin zamansa da zai zauna safiya da yammaci. In kana min ahli aljannati fa min ahli aljanna, yana cikin aljanna, shi ke cikin aljanna.
Wa in kana min ahli nari fa min ahli nar. Haka za a nuna wa mutum gidan shi ya gani. Fa yuqalu, sai a ce da shi, hadha maq'aduka, nan shine wurin zamanka, hatta yab'athuka Allahu ila yawmil qiyamah, har Allah ya tada kai zuwa ranar alqiyama. To mu ƙoƙari mai aiki mai kyau ta yadda za a nuna mana wurin zamanmu mai kyau wanda yake shiryayye, gyararre. Mun riga mun shirya shi tun a nan duniya, mun sa mai duk abin da muke buƙata na haske da shimfiɗa da komai da komai. Da mun rasu sai zama kawai, muna rasuwa sai shiga mu zauna, sai shiga mu zauna. In mutum bai yi aiki ba, to ya rusa gidan shi. Sanda zai shiga ya zauna zai ga ai gidan a lalace yake. Mutum zai yi nadama, zai yi kuka a lokacin da ba zai masa amfani ba. To wannan da ita ce kace masonin rawatib. Ga hadisin ta nan, barakallahu fikum, zan ƙara tura mana mu kalli wannan hadisin da yadda aka zana shi, mu kalla da kyau. Barakallahu fikum. Gashi nan. An Ummi Habibata qala qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min abdin muslimin, babu wani bawa musulmi, yusalli lillahi kulla yawm, wanda zai yi wa Allah sallah kowane rana, 12 raka'a, raka'a 12, tatawwu'an ghayra al-fariida, na nafila wanda ba farilla ba, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, face sai Allah ya gina masa gida aljanna. Ga yanda ake yin su nan: kafin azahar raka'a huɗu, bayan azahar raka'a biyu, bayan magariba raka'a biyu, bayan isha raka'a biyu, kafin asuba raka'a biyu. Ina fata ya fito. Jazakumullahu bil janna. Jamil. To yanzu bayan mun samu ratib na kafin azahar raka'a huɗu, bayan azahar biyu, bayan magariba biyu, bayan isha biyu, kafin asuba biyu. Na kafin asuba su ne raka'atul fajri ko, wanda za mu yi magana a kansu insha Allah. To na san da yawa za mu yi tambaya mu ce, to kafin la'asar fa ba wata sallah da ake yi, ko ba haka ba ne? Am yin tambaya mu ce, to kafin la'asar fa, tunda a wannan ba mu lissafa kafin la'asar ba, ko mun lissafa? To sai mu ce kafin la'asar nan ma ana so mu raka'a huɗu. Kafin la'asar ana so mu raka'a huɗu, amma shi wannan hudun baya cikin wa'innan 12, shi nashi daban ne. Eh, ana so kafin la'asar mai raka'a huɗu bibbi da sallama. Ita kuma ga hadisin ta nan na tura mana yanzu mu duba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rahimallahu mar'an salla qabla al-'asr arba'an. Annabi ya ce Allah yayi rahama ga mutumin da kafin la'asar yayi sallah raka'a huɗu. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'ar rahama. Annabi yayi addu'ar rahama. Annabi ya ce Allah yayi rahama ga mutumin da kafin la'asar yayi sallah raka'a huɗu. Kun ga yau ko mahaifin mutum yayi masa addu'a ya ce wani Allah ya maka rahama, ko mahaifiyar mutum, ko malamin mutum, wannan fa manzon Allah ne yayi addu'ar rahama. Ma'anar rahama shine duk wani alkhairi, duk wani tausayi, duk wani buɗi ya tabbata ga wanda kafin la'asar ya raka'a huɗu. To wannan ba abun bari ba ne ko? Rahimallahu ra'an salla qabla al-'asr arba'an. Annabi ya ce Allah ya ji kan mutumin da Kafin la'asar ya raka'a huɗu. Allah ya masa rahama, Allah ya mata rahama. To bayan mun yi ratib na kafin azahar da na bayan azahar, bayan azahar na gama azahar, da akwai abubuwan da mutum zai iya yi, kamar yadda za mu yi bayani a cikin sauran ibadoji. Da akwai abubuwan da mutum zai iya yi, da akwai abubuwan da mutum zai iya yi, zikiri ne, tasbihi ne, karatun ƙur'ani ne, sauran karatuttuka ne, a ina da aiki ne, ina kan yin aikin a haka ina yin tasbihi na da istighfari, a zan ɗan yi baccin ƙailula ne, duk dai ya dangana. Kama dai wannan dama muna ba da nizam ne na sallah, na sallah kaɗai, za mu dawo na tasbihi da na ƙur'ani. To kafin la'asar ana so mutum ya yi alwala, ya shirya kanshi, ho ya raka'a huɗu, ya raka'a huɗu. Daga nan sai mutum ya kawo sallan la'asar ɗinsa. Jazakumullahu bil janna. To sai hadisi na gaba da za mu tattauna a kansa. Ana so tsakanin kowane kiran sallah da iqama, kowane kiran sallah da tada sallah, ana so mutum ya yi sallah. Ma'ana shi wannan kaman bayani ne gamamme. Ana so tsakanin kowane kiran sallah da iqama mutum ya yi sallah in dai da hali. Ana son irin wannan tsakanin kiran sallar magariba da iqama, tsakanin kiran sallah da isha'i da iqama, tsakanin kiran sallar asuba da iqama, tsakanin kiran sallar azhar da tsakanin kowane kiran sallah da iqama ana so mutum yayi sallah. Mu kalli wayannan hadisan da zan tura mana, barakallahu fikum. An Abdullahi ibn Ma'qal radiyallahu an, daga Abdullahi dan Ma'qal Allah yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, baina kulli adhanaini salah, baina kulli adhanaini salah. Annabi ya ce tsakanin dukkanin kiran sallah guda biyu, ma'ana kiran sallah da iqama, annabi ya ce da kwai sallah. Qala ha thalathan, annabi ya faɗi sau uku. Qala fi thalitha, ana uku sai annabi ya ce, amma liman sha'a, ga wanda ya so, liman sha'a, ga wanda ya so. Kenan ba dole ba ne, amma dai ana so kawai wannan ki riƙe shi ne kaman ka'ida, kawai ki riƙe shi ne kaman wani abu da zai ƙara taimakon ki. Tsakanin duk wani kiran sallah da iqama da kwai me? Da kwai sallah. Mu kalli wannan hadisin da na tura mana na biyu. A sama an rubuta sunnatun mahjura, wata sunna da aka ƙaurace mata, ba kowa ya san wannan sunnan ba. As-salatu bainal adhani wal iqama, yin sallah tsakanin kiran sallah da iqama. Domin tsakanin kiran sallah da iqama lokaci ne mai tsada, lokaci ne na addu'a. Za mu yi bayani a addu'o'in da za mu yi bayani ladubba na addu'a. Annabi ya ce ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. A shekin lokaci ne mai tsada, ana so mutum ya ribata da shi wurin addu'a, wurin sallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baina kulli adhanaini salah, tsakanin kiran sallah guda biyu, kiran sallah da iqama kenan, salatun, da kwai sallah. Baina kulli adhanaini salah, tsakanin kiran sallah guda biyu da kwai sallah. Thumma qala fi thalitha, daga nan annabi ya faɗi a na uku, liman sha'a, ga wanda ya so. Al'adhanaini, kiran sallah guda biyu, al-maqsudu bihima al-adhan wal iqama, abin da ake nufi da su kiran sallah da iqama. Dan Allah ya fito?
Na'am, ya fito.
Jamil.
Alhamdulillah.
To sai na gaba da kwai abin da ake ce mawa sunnatul wudu. Sunnatul wudu. Dan Allah mu saura da kyau, sunnatul wudu. Na tura mana hadisin. Da kamar da ake ce mawa sunnan alwala.
Akwai wasu hadisai guda biyu da zan karanta mana kan sunnan alwala. Dama ana so mutum ya rinka zama cikin alwala ko? Ana so mutum ba sai zai yi sallah ba zai yi alwala. A ka rinka zama cikin alwala. Ki rinka zama akan alwala. Mutum ya rinka sake alwala. Annabi ya ce ba mai tsare alwala sai mumini. Ba mai tsare alwala sai mumini. To ana so duk sanda mutum ya yi alwala ya yi sallah. Karanci raka'a biyu, duk sanda kike alwala ki sallah. Duk sanda na yi alwala zan fita ne, to na tsaya ne sallah ko raka'a biyu. Zan yi bacci ne na yi alwala, to na yi sallah ko raka'a biyu ne. Mu ji waɗannan hadisan. Hadisi na farko, an Abi Hurairata radiyallahu an, daga Abi Hurairah Allah ya ƙara yarda da shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala li Bilal inda salatil fajr. Lalle manzo Allah sallallahu ya ce wa Bilal a lokacin sallan asuba. Annabi ya ce, ya Bilal, ya kai Bilal, haddithni bi arja amalin amiltahu fil Islam. Ka bani labarin mafi saran aiki wanda ka aikata a musulunci, wani aiki ne mafi sarai wanda ka fi sare a kan shi wanda ka aikata a musulunci. Fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fil janna. Domin na ji ƙaran takun kafafuwanka a gabana a aljanna. Allahu akbar. Ashe kinan Bilal dan aljanna ne, ko? Annabi ce ya ji ƙaran takun kafan shi a gaban shi a aljanna. Me kake yi ne ya Bilal? Ka bani labari. Qala, sai Bilal ya ce, ma amiltu amalan arja indi. Ya manzan Allah, ban aikata wani aiki ba wanda na fi sa rai, ko wanda fi zama arja indi, na fi sa rai a kansa. Face anni lam atatahhar tuhuran, ban taɓa yin tsarki ba, ma'ana in yi alwala, fi sa'ati lailin aw nahar, a lokacin dare ko yini, kowane lokaci ne, illa sallaitu bidhalika tuhur, face sai na yi sallah da wannan tsarkin, ma kutiba li an usalliya, abin da aka rubuta min na sallata, raka'a biyu ne, duk abin da Allah ya kaddara sai dai na yi sallah da wannan alwala. To mun ji wannan hadisin, Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kira Bilal a lokacin sallan asuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal, lalle annabi ya ce wa Bilal inda salatil fajr, yayin sallan asuba. Annabi ya ce, ya Bilal, ya kai Bilal, haddithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, ka bani labarin mafi sa ran aiki wanda ka aikata a musulunci. Wani aiki ne ka aikata a musulunci mafi sa rai, wanda ka fi sa rai akan shi? Fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fil janna, domin lalle na ji ƙaran takalmanka guda biyu a gabana a aljanna. Allahu akbar. Qala Bilal ya ce, ma amiltu amalan arja indi, ban aikata wani aiki ba wanda ya fi sa rai a wurina, na fi sa rai a kan shi a wurina, aiki da na fi sa rai a kan shi. Anni lam atatahhar tuhuran, face ni ban taɓa yin tsarki ba, ma'ana in yi alwala, fi sa'ati lailin aw nahar, da daddare ko da rana, illa sallaitu bidhalika tuhur, face sai na yi sallah da wannan tsarkin, ma kutiba li an usalli, abin da aka rubuta min in sallata, duk ko raka'a nawa ne, daga bi abin da ya sama. Da aka ki ƙoƙari duk sanda kike alwala, da rana ne ko da daddare, to ki sallaci abin da Allah ya kaddara miki, daga raka'a bi abin da ya sama. To sai hadisi na biyu kan ita dai wannan sunnan alwalan, gashi nan na tura mana. Makalla wannan hadisin da Muslim ya ruwaito. An Uqba ibn Amir radiyallahu an, daga Uqba dan Amir Allah ya kare yarda da shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min muslimin, annabi ya ce ba wani bawa musulmi ya tawadda'u wanda zai yi alwala, fa yuhsinu wudu'ahu, sai ya kyautata alwalan shi, alwalan da kyau, thumma yaqumu, sa'annan ya tashi, Fa yusalli raka'atayn, ya salla raka'a biyu, muqbilun alaihima bi qalbihi wa wajhihi, ya fuskanta a wannan sallan nasa da zuciyan shi da fuskansa, ma'ana ya fuskanci Allah da zuciyan shi da fuskan shi a wannan sallan. Annabi ya ce illa wajabat lahu aljanna, face sai aljanna ta wajaba a gare shi. Allahu akbar. Kalli girman wannan sallah, ita ma sunna ce ta alwala. Annabi ce babu wani mutum musulmi, hakan nan musulma, ya tawadda wanda zai yi alwala, fa yuhsinu wudu'ahu, sai ya kyautata alwala. Ashe abu na farko ki kyautata alwala, ki yi alwala da kyau. Thumma yaqumu, sa'annan ya tashi, fa yusalli raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu, ya tashi ya sallah raka'a biyu. Muqbilun alaihima bi qalbihi wa wajhihi, ya fuskanci Allah da zuciyar shi da fuskansa a wannan sallah. Ana zuciyar shi ba ta yawo, ba ta rawa, ba ta fita yin cefane ba da tunanin duniya. Ya fuskanci Allah da fuskansa, bai waiwaye da leƙe-leƙe. Illa wajabat lahu aljanna, face sai aljanna ta wajaba a gare shi. Rawahu Muslim. Haka ana so duk sanda mutum ya yi alwala, ya yi ƙoƙari ya yi sallah ko da raka'a biyu ne, kuma ya zama wannan sallan mutum ya yi ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali da fuskantar Allah a cikinta. Sa'annan har daga cikin salloli da ya kamata mu riƙe shi, duk sanda mutum ya shiga masallaci to yi ƙoƙari ya yi sallah ko da raka'a biyu ne. Ana ce ma wannan sallan gaisuwan masallaci. Hadisi ya tabbata cikin sahihain daga Abi Qatada, Allah ya kare yarda a gare shi, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukum almasjid, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, to fala yajlis hatta yusalli raka'atayn, to kada ya zauna har sai yayi sallah raka'a biyu. Daga duk sanda kika shiga masallaci domin muhadara ko domin wani abu, to ki yi ƙoƙari ki ga cewa kin shiga da alwala, sai ki zauna, ke kafin ki zauna sai ki sallah raka'a biyu. Annabi sallallahu ya ce idan ɗayan ku shiga masallaci, to kada ya zauna har sai yayi sallah raka'a biyu. Bari in tura mana hadisin, malamai na ce mata gaisuwan masallaci. Allah ka datar da mu. To sai na gaba da kwai salatu tauba, sallan tuba ko? Sallan tuba. Mun karanta ta a hadisi daga Abi Bakr Siddiq. Akwai sallan tuba. Ana so mutum ya rinka yin ta akai-akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai aikata zunubi, duk girman zunubin, in dai tsakanin mutum da Allah ne, mutum ya kyautata alwala, ya kyautata tsarki, daga nan sai ya tashi ya sallah raka'a biyu, daga nan ya nemi Allah gafara, face sai Allah ya gafarta masa. Ga hadithin nan na tura mana. An Abi Bakr Siddiq radiyallahu an, daga Abi Bakr Siddiq, Allah ya ƙara yarda a gare shi, Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yarda a gare shi da sauran sahabban Annabi gaba ɗaya. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min abdin yuznibu dhanban, babu wani bawa wanda zai aikata zunubi, zai aikata laifi, zai saba wa Allah, laifi tsakanin shi da Allah, banda tsakanin shi da mutane, banda haƙƙin mutane, fa yuhsinu tuhur, sai ya kyautata tsarki, ma'ana ya kyautata alwala. Kullum ana so mutum ya rinka kyautata alwala, mutum ya rinka yin alwala da kyau, kada mutum ya zamo cikin masu tauye alwala, kada mutum ya zamo cikin masu yin tatfif. Ko Annabi sallallahu ya ce azaba ya tabbata ga digadigai daga wuta ga masu yin cibirbirin alwala. Ana so mutum ya yi alwala mai kyau. Alwalan nan za a auna ta ranar gobe kiyama, kamar yadda ya zo daga Abdullahi dan Abbas.
Hakan nan sallah za a auna ta. Da Allah ya ce azaba ya tabbata ga masu tauye mudu da ma'auni, to kada mu ɗauka kawai ya dangane ya shafi masu kayan awo ne da abinci. A'a, sallah ma ita ma za a sa ta a ma'auni. To kada a kama mutum yana tauye ta. Haka alwala, mutum ya tsaya ya yi alwala mai kyau, ya yi alwala mai kyau. Annabi ya ce babu wani bawa da zai aikata zunubi daga nan sai ya kyautata alwala, thumma yaqumu fa yusalli raka'atayn, daga nan sai ya tashi yayi sallah raka'a biyu, raka'a biyu kawai. Thumma yastaghfirullah, daga nan sai ya nemi Allah gafara, illa ghafara Allahu lahu, face sai Allah ya gafarta masa, face sai Allah ya gafarta masa. Da haka lallai ina kira zuwa gare mu da mu sanya wannan tsarin cikin tsarin wannan sallan cikin sallolinmu. Akai akai mu rinka yin alwala, mu kyautata alwala, mu yi sallah raka'a biyu, daga nan mu zauna mu ta astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Mu nemi Allah gafara, kamar yadda za mu ji falalan faɗin wannan kalman insha Allahu azza wa jal a darasinmu da za mu na gaba. Yanzu muna kan tsarin sallah ne. Mun faro yau tun daga salatul ishraq, ko mun tura hadithinta. Bayan kin yi sallan asuba a kan lokaci, bayan ka yi sallan asuba a jam'i, to sai ka zauna inda kai sallah, kai ta ambatan Allah har zuwa rana ta fito, ta ɗan kaɗan ba ta kamar minti 15. Daga nan sai ka yi sallah raka'a guda biyu. Annabi ya ce za a baka lada daidai da aikin hajji da umara cif da cif. Wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ne. Na biyu sai muka yi magana akan salatu duha, ko Annabi sallallahu ya ce salatu duha babu mai tsare ta, babu mai kiyaye ta, babu mai rinka yin ta sai mai yawan komawa zuwa ga Allah, mai da'a da biyayya zuwa gare shi. Kuma ita ce salatul awwabi, ita ce salatul awwabi. Sannan muka yi bayani akan salatu sunanur rawatib, salloli guda 12 wanda idan har mutum ya lizimci yin su, ya tsare ya kiyaye yin su, to zai sami gida, babban gida, ba waya anguwanmu ba, ba a garinmu ba, ba a wannan duniyan ba, aljanna. Annabi sallallahu ya ce babu wani bawa musulmi da zai yi wa Allah sallah raka'a 12 na nafila ba na farilla ba, face sai Allah ya gina masa gida a aljanna. Raka'a huɗu kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba. Abin da ake nema shine mutum ya lizimci yin su, ya kiyaye su. Sa'annan mun ji sunnatul asr. Sunnatul asri shine kafin sallar la'asar ke raka'a guda huɗu, domin annabi ya ce Allah ya yi rahama ga mutumin da yake yin sallah raka'a huɗu kafin la'asar. Sannan mun ji sunnatul wudu, ko sunnatul wudu ana so mutum duk sanda ya alwala to ya yi sallah karanci raka'a biyu. Annabi sallallahu ya ce wa Bilal a lokacin sallan asuba, annabi ya ce ya Bilal, wani aiki ne wanda ka fi sa rai a kan shi wanda ka aikata a musulunci? Domin na ji karan takun kafafuwanka a gabana a aljanna, kai dan aljanna ne, har na ji karan takun kafanka, menene ka fi sa rai a kan shi? Sai Bilal ya ce ya Rasulullah, babu wani aiki na fi sa rai a kan shi wanda na aikata a musulunci face duk sanda na yi alwala a kowane lokaci na rana ko na dare sai na sallaci abin da Allah ya kaddara min da wannan alwalan. Hakan nan ya zo a hadisi, annabi ya ce babu wani bawa musulmi da zai yi alwala, ya kyautata alwalan, ya yi sallah raka'a biyu, ya fuskanci Allah da zuciyar shi da fuskansa a ciki, face sai Allah ya wajabta masa aljanna, sai Allah ya wajabta masa samun aljanna. Sannan mun ji hadisin da ya zo ana so mutum ya yi sallah tsakanin duk wani kiran sallah guda biyu, duk wani kiran sallah da iqama. Da kin ji an kira sallah da iqama, to ko da ba wai nasulun da muka faɗi ba, to ana so mutum ya yi sallah raka'a biyu, mutum ya yi sallah. Annabi ya ce tsakanin kiran sallah da iqama da akwai sallah, akwai sallah. Sannan mun ji gaisuwar masallaci, ko mun ji gaisuwar masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya shigo masallaci To kada ya zauna har sai ya yi sallah raka'a guda biyu. To za mu kulle bayaninmu dangane da sallah da abin da ya shafi sallan dare. Ko za mu kulle da abin da ya shafi sallan dare. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa man qama Ramadana ko imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi ya ce duk wanda ya tsayu a watan Ramadan, duk wanda ya tsayu wandar a watan Ramadan domin imani da kuma neman lada a wurin Allah, don haka yayi, to an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Lallai ko shakka babu wannan hadisin yana kwaɗaitarwa, yana zaburarwa, yana yin allura akan tsayuwar Ramadan. Ko Annabi ya ce man qama Ramadan, ga hadisin da zan tura mana. Annabi ya ce man qama Ramadan, duk wanda ya tsayuwar Ramadan, ya raya Ramadan da ibada. Shi sa watan Ramadan ana so yinin ai azumi, daren kuma fa ai sallah. Ai sallah. Ki yi ƙoƙari kasance cikin masu tsayuwar Ramadan. Na yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu kasance cikin masu tsayuwar Ramadan. Da kawai da ba su iya taɓuka komi da daddare a watan Ramadan. Da daddare da an sha ruwa su cika cikinsu da abinci, su damdam, sai ga kasala, lalaci. Sai mutum ya kasa yin komi da watan Ramadan. Ga wanda yake so ya ibada da Ramadan, ya kamata ya karanta ma kanshi ci da yawa, ya sa a ran shi, ya daure, ya cije, ya riƙe kanshi. Mu ga cewa mun yi tsayuwar Ramadan. Mu kalli wannan hadisin da Annabi ya ce man qama Ramadan, duk wanda ya tsayuwar Ramadan, ya daure aka yi tsayuwar Ramadana da shi a masallaci, a gida, ko sai ya samu ya yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsayuwa a watan Ramadan tare da liman har liman ya gama sallah, to za a rubuta mai kaman ya raya daren ne gaba ɗaya. Yau abun mamaki sai ga mutane na ta zukewa da an fara sallah, musamman matasa. Sai ga ana kabbara sallah, Allahu akbar, za a fara tarawi'i, sai ga matasa ga su nan ƙarfafa, sun cika anguwa da faɗa, da faɗa da musu, amma ba su da ƙarfin da za su iya tsayawa su yi sallah. Sai ga mafi yawan masu tsayawa a yi sallah da su daga farko har ƙarshe dattijai ne, iyaye ne, su ne a sahun gaba, sahu mai bi masa. Matasa kuma sai su ta zukewa. ‘Yan mata masu zuwa tarawi'i da yawansu wasu sai kaɗan, ba sallah suke ba, can baya suke komawa su zauna, sun zamo ragwaye, ko ba ka ba ne? Ko ta ɗau waya tana dannawa, ana sallah tana danna waya, kuma wai ta zo tarawihi, ta zo tahajjud. Akwai wanda fa abu ya kai masa yanzu kallo ma yake ana sallah, sai koma can bayan masallaci a ta surutu, su kunna kallo ana wannan. Da akwai masu shiga itikafi, wai sun shiga itikafi ne fa, amma ana duk wannan ibadojin su suna can kawai baya ana fira, ana surutu da sauransu. Amma wannan kuskure ne, kan mu kasance daga cikin masu irin wannan. Kullum mai ƙoƙari mu zamo abun koyi mai kyau, mu ga cewa da mu ake ibadoji na jama'a. Annabi ya ce duk wanda ya yi tsayuwar Ramadan imanin wa ihtisaban, ko imanin ma'ana saboda imani, saboda gazgatawa, wa ihtisaban da kuma dangana da neman lada, ba saboda wani abu kawai, saboda imani da gaskata Abin da manzo Allah ya faɗi kai da alƙawarin da Allah ya yi, to ghufiya lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Ana so gaba ɗaya daruruwan Ramadan ki yi ƙoƙari kika cewa kin tsayu a ciki, sai dai kina da uzurin da zai hana ki. Gaba ɗaya daruruwan kiga cewa an yi tarawi'i da ki, in aka fara kuma har a gama, kaga cewa an yi tarawi'i da kai, in aka fara har a gama. In an fara tahajjud ko kaga cewa an gama har da kai. In ma ba a fara ba, in ka yi tarawi'i, jiya mun yi bayani ko muka ce a magana mafi rinjaye sallan dare ba ta da me, ba ta da adadin rakawo'i. A magana mafi rinjaye sallan dare ba ta da adadin rakawo'i. Mutum dai zai yi ta ne iya nishaɗinsa, iya iyawansa. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana yin raka'a 11 ne ko 13. An gane? Shi haka annabi yake. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance mana bai ta yanda ba za a wuce ba. A za ka iya yi iya yanda kaga za ka iya. Idan har za ka iya yin irin sallan manzon Allah, ko ba na tunani ko da kai mai iyawa a nan, irin sallan manzon Allah. Manzon Allah shi dogon tsayuwa yake. Manzon Allah a sallah ɗaya sai ya buɗo Bakara ya karance ta, da Nisa'i ya karance ta, da Ali Imran ya karance ta. Kuma annabi baya sauri, daki daki yake karatu. In ya wuce ayar roƙo sai ya roƙi Allah, ayar neman tsari sai ya nemi tsarin Allah. Daki daki. Annabi haka zai wani ruku'i dogo, ya ɗago sujada ita ma haka. Shi yasa aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallan dare har sai da kafan shi ta kumbura ta tsatsage. Kun ga wannan ba kowa zai iya wannan ba, sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To sallan dare dai ba ta da adadin raka'o'i, mutum zai iya ƙarawa, mutum zai iya ragewa. Wani sahabi ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da sallan dare, ko annabi yana kan mimbari, ya tambayi annabi kan sallan dare. Annabi sai ce raka'a biyu ce, biyu ce, biyu ce, biyu ce. Annabi ya ce in ɗayan ku ya ji tsoron hudowan alfijiri to sai ya sallah raka'a ɗaya a matsayin witiri. To ga inda annabi ta da inda sallan dare na da adadin raka'o'i, da a nan gurin annabi zai ce mai to amma kakka wuce raka'a 11 ko kakka wuce raka'a 13, tunda tambayan annabi. To sai zamo tunda annabi bai gaya masa ba, ya yi nuni akan sallan dare ba ta da adadin raka'o'i wanda ba za a wuce su ba. Da haka mutum zai iya yi sallan dare iyayen da ya samu a gare shi. Za ki iya ki sallan tarawi'i a masallaci, daga nan kuma in kin koma gida ki tashi ƙarshen dare ki yi tahajjud, musamman ƙarshen dare, ki roki Allah, ki yi addu'a, ki nemi Allah gafara, domin Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar, da masu neman Allah gafara a lokacin sahur, ƙarshen dare. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. A ƙarshen dare sun yi sallah da daddare, ko madadin su tashi suna cika baki suna alfahari suna cewa mun yi sallah, mun yi kaza, ya ku ragwaye, ya ku masu bacci. Amma a'a, sai dai ka same suna neman Allah gafara. Ashe sun yi sallan, sun kwana sallah, amma kuma kaman ka ce sun kwana zunubi ne, suna neman Allah gafara. Shi kuma wani ya kwana bacci bai yi komai ba, amma da safe zai wayi gari yayi ta burace burace, yayi ta faɗin maganganu, kaman ka ce ya kwana yana yin sallah. Da haka sallan dare ita ce ta ƙarshe wacce za mu kulle a kanta. Lallai mu yi ƙoƙari mu raya daruruwanmu, mu raya daruruwanmu. Kada mu bari kasala da lalaci da ragwanci da san jiki ya kwashe mu. Magadi yadda za yi muga cewa da daddare muna da wani kaso. Ki ga yadda za a yi kin samu salatu tarawih da ake yi asham, imma a masallaci ko ki naki a gida da ke da 'ya'yanki, a yi tarawi'i. Sannan in mutum ya kwanta, mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya tashi ƙarshen dare, ya yi sallolin shi na dare, ya yi wutiri. Mutum ya yi sallan daren shi ya wutiri.
Sannan mutum zai iya takaita da guda ɗaya ko? Mutum ya yi salatu tarawih shi kaɗai. In mutum ya gama ya yi addu'a, ya yi kunuti, ya witiri. Sannan mutum zai iya bari ƙarshen dare kaɗai. Amma in mutum zai ɗau guda ɗaya ne kawai, abin da ya fi ya ɗau na ƙarshen dare. Sai ki makanki tsari, ƙarfe 1:30 ne, ƙarfe 2 ne, ƙarfe 2 da wani abu ne, ki tashi a wannan lokacin, ki alwala, ki kyautata alwalanki, ki kabbara sallah. Lallai duk wanda ya lizimci yin sallan dare, to Allah zai karrama shi da abubuwa da yawa. Allah zai karrama shi da hasken fuska, da hasken zuciya. Allah zai yaye mai damuwoyinsa. Allah zai ba shi nasara akan duk abin da ya fuskanta. Zai ba shi nasara akan duk abin da ya fuskanta. Allah zai ɗaga darajan shi. Allah zai ɗaga ambatansa. Allah zai sa mai kwarjini. Allah zai sa mai soyayya a zukatan mutane. Allah zai biya mai bukatunsa. Allah zai sauƙaƙa wa mutum al'amuransa. Sallan dare tana da falaloli da yawa. Malamai sun bayani da yawa kan sallan dare. Bayan Allah suna jin daɗin yin sallan dare. Suna jin daɗin yin sallan dare saboda ibada ce ta ɓoye. Yasa duk yanda za a yi kakki bari ki ga cewa baki yin sallan dare. Duk yanda za a yi ki yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka ce kana yin sallan dare. Imam Sassan ya ce ku yi riko da sallan dare domin hali da ɗabi'a na mutanen ƙwarai, na mutanen ƙwarai, na mutanen ƙwarai, ɗabi'ansu ne. Allah ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Su ne suke kwana suna masu sujada, suna tsayuwa ga mahaliccinsu, da daddare su sallah, da rana su azumi. Da kaga idanunsu ka san kaga idanun bayin Allah, da kaga fuskansu ka san kaga fuska mai annuri, mai imani, mai tsoron Allah. Sallan dare. Allah ya ce kanu qalilan. Allah yana magana kan yan aljanna, aljannan da muke nema, barakallahu fikum. Allah yana magana kan aljanna da yan aljanna. Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Lallai masu taqwa suna cikin aljanna. Allahu akbar. Suna cikin lambuna aljanna, wa uyun, da idanun ruwa. Aljanna gida ne na itatuwa, lambuna ne, gida ne na ruwa. Domin duk daɗin dukkan gida in ba ruwa mummunan gida ne. Aljanna gida ne na ruwa. Allah ce akhidina ma atahum rabbuhum, suna karɓan abin da Allah ya ba su, suna holewa, suna morewa, suna shantakewa. Allah ya tanada musu abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciya bata taba hararuwa ba. Suna karɓan ababe na tagomashi da dubu na arziki. Sai Allah ya ce innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Lallai su sun kasance kafin nan a duniya masu kyautatawa ne, masu kyautata ibada ne, masu yin ibada ne da kyau. Su ne muhsinin, masu yi dan Allah ne, suna bautawa Allah kaman suna ganin Allah, kaman suna ganin Allah, sun san cewa Allah na ganin su. Sai Allah ya fara ba da siffansu. Sai Allah ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Allah ce kaɗan suke bacci da daddare, baccin sa da daddare kaɗan ne. Ki yi ƙoƙari kasance cikin masu sallan dare, ki yi ƙoƙari duk yadda za a yi ki zama cikin masu yin sallan dare. Ba an ce sai kin yi da yawa ba, ba an ce sai ka ɗiba da yawa ba. A'a, ka ɗau wanda zaka dawwama, ka ɗau wanda zaka tabbata a kai, ka ɗau kaɗan, ka fara da kaɗan, ka yi mai kyau. In yau ka ɗau raka'a biyu, za ka yi su masu kyau cikakku, ka yi witiri yayi, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas, raka'a 10, raka'a sha, ka yi mai kyau. A ka yi ƙoƙari ka lizimci na masallaci salatu tarawih, ka koma gida ka kwanta da wuri, kamar yadda za mu yi bayanin tsarin bacci, duk za mu yi bayanin shi ma insha Allah azza wajal. Ka kwanta da wuri, can ƙarshen dare ka tashi ka ɗaura, ka ɗaura. A za ka yi taƙaita da guda ɗaya, ka ɗau tarawih kaɗai ko ka ɗau tahajjud kaɗai na ƙarshen dare. Amma in za ka ɗauka, in za ka taƙaita ga ɗaya, abin da ya fi ka taƙaita ga bayan ka tashi daga bacci, daga tsakiyar dare zuwa asuba, ka taƙaita ga wannan shi ne ya fi. Ka taƙaita da wannan shi ne ya fi. To da wannan muka kawo Ƙarshen bayaninmu a takaicen takaitawa kan abin da ya shafi tsarinmu na salloli. Da akwai salatu tasabih, jiya mun yi bayanin ta. Salatu tasabih wata sallah ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira amminsa Al-Abbas. Amminsa Al-Abbas, Annabi ya ce, ya ammina, zan baka kyauta, zan maka tukuici, kana so? Akwai wata sallah idan kayi, Allah zai gafarta maka zunubanka na farko da na ƙarshe, na farko da na ƙarshe, tsoho da sabo, wanda ka sani da wanda baka sani ba, na kuskure da na ganganci, ƙanana da manya. Abu goma, abu goma Allah zai ma an kai wannan sallah. Allah zai gafarta maka zunubanka na farko da na ƙarshe, tsoho da sabo, na kuskure da na ganganci, wanda ka sani da baka sani ba, da ƙanana da manya. Yadda ake yin salatu tasabih shine mutum zai yi alwala, ya yi sallah raka'a guda huɗu, ya yi sallah raka'a huɗu, raka'a huɗu. A kowane raka'a bayan na karanta Fatiha da sura, sai in ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kafin na yi ruku'i so 15. Idan na yi ruku'i sai in faɗi so 10. Idan na ɗago daga ruku'i so 10. Idan na yi sujudan farko so 10. Idan na ɗago daga sujudan farko so 10. In na sujada na biyu so 10. In na ɗago kan na tashi sai in ƙara yi so 10. Zai bani guda 75 a kowane raka'a. In na haɗa duka zai bamu guda 300. Annabi ya ce in za ka iya yi kowane rana ka yi, in ba za ka iya ba duk juma'a, in ba za ka iya ba a wata ka yi so ɗaya, in ba za ka iya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shekara ka yi so ɗaya, in ba za ka iya ba a rayuwanka ka yi ko da so ɗaya ne. Da haka dai ana nema a rayuwanki ko so ɗaya ne ki. Kuma dangane da hadisin wannan sallan na yi bayani. So da jiya da kwai ɗaya daga cikin muallimat, Allah ya saka mata da alkhairi, da ta turo min da saƙon cewa da kwai baiwa Allah da ta ce mata ai hadisin wasu malamai sun ce bai inganta ba. Haka ne, mu ma a jiya mun yi bayani, muka ce da kwai malaman da sai ganin hadisin bai inganta ba, ko sallan bata inganta ba. Da kwai kuma malaman da sai ganin sallan ta inganta, sallan ta inganta. Da haka mu muna kan ra'ayin malaman da sai ganin sallan ta inganta, kuma su ne mafi yawa, kuma hujjansu da dalilinsu shine yafi ƙarfi. Don haka za mu iya yin wannan sallan, amma dai mu sani da kwai wannan saɓanin. In kina ganin sallan bai inganta ba, ba laifi ba ne dan baki ba, amma muna ganin ya inganta. Kullum mun sha yin bayanin ladabi gurin saɓani ko? Ladabi wurin saɓani. Ni kaina na gaya mana a da ina cikin masu ganin cewa sallan bata inganta ba. Na taɓa farawa da daɗewa sai na daina. So na karanta fatan wanda sai ganin sallan bata inganta ba. Daga baya kuma sai na dawo na yi riƙo da ita. Saboda littafi da aka bani babba, wanda inda da lokaci da na bamu littafin mu ma mu je mu duba ko da yinda zan yi, za mu ga hadisan da gaba ɗaya suka zo kan wannan sallan, hanyoyinsu da wanda suka inganta da sauransu. Da haka lallai mu yi ƙoƙari mu yi wannan sallan saboda falalan da ke cikinta da lada mai yawa da ke cikinta. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Mu yi azumi lafiya, barakallahu fikum. An fara Ramadan, an fara Ramadan. Allah ya kawo mu Ramadan, mu ribata da lokutanmu, mu ribata da lokutanmu, mu shagaltu da ayyukan alkhairi, mu shagaltu da ayyukan alkhairi. Ya Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka taimake mu akan ambatanka da gode maka da kuma kyautata bauta a gare ka. Idan Allah ya kai mu daga gobe, amin ya rab, amin ya rab. Jazakumullahu bil janna. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiran nafila da aka ce ta
Na'am.
Kiran sallah da iqama.
Na'am.
To kamar mu mata da ba masallaci muke zuwa ba, kuma mu nan ma mafi yawanci inda muke gaskiya ba mu jin kiran sallah.
Na'am.
To ya za mu yi da yin ta?
Farko tun da har sanin lokutan sallan dama sananne ne. Mun riga mun san lokacin sallah, In lokacin sallah ya yi, sai mu yi ƙoƙari mu shirya a daidai lokacin, sai mu yi sallolin da za mu yi na filfili, daga nan sai mu kawo sallah. Da haka dangane da mata da suke gida ko kuma waɗanda suke guraren da ba su jin kiran sallah, amma tunda lokacin sallan sananne ne, idan lokacin ya yi sai a shirya a yi na filfilin da za a yi, daga nan sai a kawo sallan azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba bayan na filfilin. Allah ka datar da. Na'am.
To kenan malam, misali raka'a biyu kama a zuhur.
Na'am.
Mutum zai yi raka'a biyu kafin nafila raka'a huɗu ta rawatib kenan, ya zama raka'a biyun farko ita ce ta tsakanin kiran sallah da iqama. Kawai yayi rawatib din shi.
Jamil, jamil. Mu'allima Binta, in mutum ya rawatib raka huɗu shikenan. Dama abin da ake nema mutum yayi sallah kafin tsakanin kiran sallah da tada sallah, kuma yayi. Da haka in mutum ya kawo rawatib kawai ya wadata. In mutum ya kawo rawatib kawai ya wadata. Eh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya fito, mu'allima Binta?
Alhamdulillah, Allah ya saka.
Jamil. Amin ya rab. Amin ya rab. Ummu Ahmad, bismillah.
Hayyaka Allah ya
حياك الله أم أحمد. آمين يا رب. الحمد لله، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك.
Malam, wata ‘yar uwa ce take tambaya game da wannan sunan rawatib ɗin nan bayan sallar isha'i.
Na'am.
Kafin idan za a yi asham, malam, kafin a tada sallar asham, mutum zai iya yin tashi ya yi raka'a biyu?
Tamam. Mutum zai iya. Kamar yanzu a lokacin Ramadan ana yin tarawi'i, mutum zai iya kawo ratib na bayan isha, zai iya. Da an gama isha, kafin a fara tarawi'i, sai in tashi in kawo ratib dina, daga nan sai ne tarawi'i. Jazakillahu bil janna. Na'am. Amin ya rab. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh.
Na'am.
Kamar a sallar asar, mutum yana zuwa ƙila wani majalisi da ana karatu, kuma sai ya zamana a cikin masallaci ne.
Na'am.
To a cikin masallaci ne, kilan tsakanin bayan la'asar kenan. To amma na sai ya zamana mutum baya yin sallah a gida na la'asar din.
Na'am.
Sallar la'asar din za ta kama shi a hanya zuwa wajen masallaci.
Na'am.
To ga kuma tahiyatul masjid a lokacin.
Na'am.
Ga kuma ratib kafin sallar la'asar. To a wajen shawaran ya zai?
In mutum ya kawo raka'a hudun shikenan. Ita dama tahiyatul masjid din, ai kaman ana so in dai mutum ya shigo masallaci ne kan ya zauna ya yi sallah, ya kawo raka'a guda biyu. To wannan sunnan da mutum ya kawo na la'asar ko na azahar, an samu abin da ake nema. Haka in na shigo masallaci kafin azahar na kawo raka'a huɗu, shikenan, ba sai na kawo tahiyatul masjid ba. Na kawo raka'a huɗu na la'asar, ba sai na kawo tahiyatul masjid ba. Ya fito? Jazakumullahu bil janna. Duk da in na kawo din ba laifi ba ne, amma dai in na kawo waɗannan din sun ɗauke wancan. Allahu ta'ala a'la wa ala. Ya fito, mu'allima Iklima?
Yanzu idan mutum ya
Na'am.
A'a ya Shek, afuwa na ɗan, yanzu idan mutum ya shiga masallaci dai lokacin sallar la'asar din, zai yi ratib din kenan na kafin sallar la'asar raka'a biyu?
Na'am. Alhamdulillah. Yawwa, ina shiga masallaci, idan da ragowar lokaci sai in kawo raka'a biyu ne sallama, in ƙara kawo raka'a biyu ne sallama, shikenan. Tamam, mu'allima Iklima, ya fito?
Idan ba ragowar lokaci kuma, kaman an riga an yi sallar, sai mutum ya yi raka'a biyu Kawai kenan sai
Jamil, jamil, jamil. Idan an riga an gama sallah, mutum sai gaisuwar masallaci kawai ya zauna. Ya fito?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ya fito, mu'allima? To, mu'allima Amina.
Na malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya biya.
Amin ya rab.
Tambaya na anan akan raka'o'i guda huɗu da ake kafin sallan azahar din.
Na'am.
Akwai inda na je aka ba a sallama, gama hudun gabaki ɗaya za a zauna a yi tahiyya.
Na'am.
So na ji bayanin wannan.
Eh, in mutum yayi haka yayi, in ko mutum yayi su bibbiyu yayi. Ya fito?
Malam, na batun alwala.
Na'am.
Bayan la'asar an ci ba a yin nafila. To kamar alwalan mutum ya karye bayan la'asar ne, to yayi alwalan zai iya yi shi wannan nafilan da aka so mutum ya bayan alwala?
Jamil. Mutumin da ya alwala bayan la'asar ko bayan asuba, ko mutumin da ya shigo masallaci bayan la'asar ko bayan asuba, zai iya yin sallah raka'a guda biyu da niyan gaisuwar masallaci ko kuma sunnan alwala. Allahumma illa sai dai in daidai lokacin da rana take fitowa ne ko lokacin da rana take kan faɗuwa. Shi hani a wannan lokacin yana da tsananin gaske, mutum sai ya dakata sai bayan ta faɗi, daga nan sai. Da haka ni na yi alwala da shigo masallaci bayan la'asar, zan iya yin nafila raka'a biyu gaisuwar masallaci, ko bayan asuba zan iya yin nafila raka'a biyu gaisuwar masallaci. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Allahumma illa sai dai in lokacin da rana take kan faɗuwa ne ko kuma lokacin da rana take kan fitowa, to hani a wannan lokacin ya fi ƙarfi kuma ya fi tsanani. Annabi ya ce rana tana fitowa tana faɗuwa a tsakankanin ƙahunhunan shaiɗan guda biyu, a lokacin suke mata sujada. Da haka a wannan lokacin sai in dakata kan na yi sallah sai bayan ta faɗi ko ta gama fitowa. Ya fito, mu'allima Amina?
Eh, na Allah ya saka alkhairi.
Amin ya rab, amin ya rab, amin, amin, amin. Mu'allima Fatima.
Hayaka wa bayaka ya shek.
Hayyakumullah, jazakumullah bil janna.
Malam, ni akwai ɗan abu ɗaya da ke ɗan ɗaure min kai kullum game da sallar tarawih.
Na'am.
Kamar idan mutum yana zuwa masallaci yin shi, to kuma idan mutum yana so ya tashi ba kafin kiran sallar da tsakar dare dai kuma.
Na'am.
Ya matsayin yin wuturin nan yake? Za ka bi liman ka yi wuturin shi ya fi, ko kuma za ka jinkirta wuturin in ka kawo sallar daren ka yi?
Farko
Wanne ya fi?
Farko da kwai masallatan da na sani ba sa yin witiri, kamar ni nan masallacinmu mukan yi sallan tarawi'i ne kawai, ba ma yin witiri, saboda a ba da dama ga masu so su yi sallan dare su yi sallolin darensu. To, amma da kwai malaman da suke ganin za ki iya yi har da witiri ɗin, saboda hadisin da ya zo, Annabi sallallahu ya ce duk wanda ya tsaya tare da liman har ya gama sallah, to za a rubuta mai kaman ya raya daren gaba ɗaya. Sai ki hadda witirin, in kin tashi da daddare kina so ki sallah, sai ki kawo sallolinki na dare ba tare da kin ƙara yin witiri ba. Ana ce mai ta'aqib. Sai ki kawo sallolinki na dare ba tare da kin ƙara yin witiri ba, saboda Annabi ya ce babu witiri guda biyu a dare ɗaya. Haka za ki iya bi ki gama sallanki har da witiri, daga nan kuma in kin tashi da dare za ki sallah, sai ki kawo ba tare da witiri ba. Sannan wasu daga cikin malamai suna ganin za ki iya bi da witirin, in an sallame a witirin ke sai ki tashi ki kawo raka'a ɗaya, kin ga kin maida ta shafa'i. Da daddare sai ki tashi ki kawo sallolinki, sai ki witirinki daga nan. Kin ga kin samu wancan gaba ɗaya kuma kin yi witirinki. Ma'ana sai ki bi sallan, In sun sallame a witiri, ke kaki sallame, sai ki kawo raka'a ɗaya. Sai ki kawo raka'a ɗaya, daga nan sai ki kinga kin maida ta shafa'i. In kin tashi da dare sai ki sallolin ki, daga nan ki kawo witiri. Sannan sami suna ganin za ki iya barin witirin, sannan su za su yi witirin sai ke ki tashi, ba sai kin yi witirin ba. In kin tashi da dare sai ki kawo witirin ki. Wannan dai su ne fuskokin maganganun da malamai suka yi. Wa imma ya zamo
Ya ita wannan.
Na'am.
Witirin zai zama kenan ko za ka iya yin shaf'i kenan, za ka ɗau niyyar shaf'i bayan shi Yana Ɗauke.
Eh. Eh. Eh, da kai malaman da suka tafi a wannan, sanda aka kawo witirin, ke sai ki mai da shi shafa'i, sai ki tashi kawo raka'a ɗaya, da daddare sai ki sallolin ki. Amma dai muna ba da shawara ga jagororin masallatai, iyayenmu da malamanmu, inda za mu iya mu mai da shi da daddaren a lokacin tarawi'i, sai ya zama ba sai mun yi witiri ba, kowa sai ya witirin shi a gida, ko sai a kawo shafa'i, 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 witiri, kowa in ya je sai. In dai da hakan zai yi, da an fi sauƙaƙe wa mutane, da an fi sauƙaƙe wa mutane. Allahu ta'ala a'la wa a'la. Na'am, jamil jamil. Amin ya rab, amin ya rab. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za su ji. Jazakumullahu bil janna. Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Hayaki Allah mu'allima Mariya. Jazakumullahu khaira.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab. Amin ya rab.
Malam, ka ce za ka faɗi lokacin da za a riƙa karatu a yanzu da watan Ramadan.
Jamil.
Na da za ka riƙa karatu.
Eh, insha Allah azza jalla yanzu zan yi bayanin shi bi iznillah. Jazakillahu bil janna. Allah ya saka da alkhairi. Kafin nan, wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da warhaka.
Alhamdulillah, barakallahu fikum. Allah ya albarka. Hayaki Allah muallima.
Malam, tambaya ce gare ni bisa gado wanda ta ɗarme min kai, ko zan iya yin ta yanzu?
To, ko kuma ki rubuta muallima, babu komai.
Aha, to insha Allah.
Insha Allah babu komai, ki rubuta. In Allah da ko zuwa gobe sai mu tattauna akai da yardan Allah. Da kwai Ummu Abdulhaq, na kamar tun ɗazu Ummu Abdulhaq tambaya ne, jazakillahu bil janna. To jazakillahu bil janna, jazakillahu khaira. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya karɓa. Amin, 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 amin. Ummu Abdulhaq, jazakumullahu khairal jaza. Barakallahu fikum fi dunya wal akhirah. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am, bismillah. Bismillah muallima Fatima.
Tambaya ta shine akan sunanin rawatib ɗin nan.
Na'am.
Sallan da ake yi kafin sallan azahar, menene lokacin, ainihin lokacin ta, kafin a kira sallah ne ko kuma
A sai
kafin lokacin a kafin?
Jamil, jamil. Muallima, sai bayan an kira kafin a tada. Bayan lokacin azahar ya shiga kafin a tada. Ya fito? To Allah ya albarka. Jazakillahu khaira.
Kafin a yi sallah, kafin a kira sallah.
Na'am. Sai bayan an kira. Muallima Fatima, sai bayan an kira. Na. Amin ya rab. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Amin ya rab. Amin. Wa alaikum assalam. Na'am.
Mijin ƙanwata ya rasu yau da safen nan, don Allah a sa shi addu'a in an tashi.
To muna roƙo Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahma, Allah ya ji kanshi. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئة عفوا وغفرانا. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, Allah ya nawwara darih ɗinsa ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan. Wa alaikum assalam.
Amin, Allah ya bada lada.
Amin ya rab, amin ya rab.
Nake da shi kamar sunanin rawatib ɗin.
Na'am.
Bayan kafin sallar la'asar in an kira sallah.
Eh.
To wani masallacin mu kusa da gidanmu nan ana kiran sallah kafin ka ma yi alwala ko in ka yi alwala ko raka'a ɗaya ba za ka yi ba, za ka ji sun tada sallah.
Eh, kaman mata a gida za ki iya yin sallanki, tunda ba sharaɗi ba ne sai kin yi wannan, za ki iya yi. Sannan kuma muna ba da shawara a ɗan rinƙa ba da lokaci, babu laifi za a iya yin magana ga iyayenmu jagororin masallatai, sai a ɗan rinƙa ba da lokaci domin yin nafila, a rinƙa ba da minti 15, minti 10 domin masu so su yi nafila su shi ne abin da ya fi. Allah ya saka da alkhairi. Za mu dakata a nan insha Allah. Allah muke roƙo ya taimake mu.
Aiki Allah ya sa a yi sa'a.
Amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab. Jazakillah bil janna. Amin ya rab. Jazakumullah khaira. Amin ya rab. Amin, amin, amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairal jaza. Kada mu manta da junanmu cikin addu'o'inmu, kada mu manta da majalisinmu, kada mu manta da markaz. Mu sa junanmu addu'a, mu nema ma junanmu gafara, nema ma junanmu gafara, mu nema ma junanmu gafara, mu nema ma junanmu gafara. Masu zunubai ne mu, masu laifi ne mu, mu roki Allah ya gafarta mana, Allah ya suturta mu duniya da lahira, Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya kare mu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Muna addu'a Allah ya ji kan Ummu Abdullah, Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya nawwara kabarinta, Allah ya sa tana cikin aminci ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah ya mazuri'anta albarka, Allah ya mazuri'anta albarka, Allah ya yafe musu, Allah ya tsare su, ya daga darajansu ya rabbal alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jaza. Barakallahu fikum. Insha Allah kamar yadda bayani daga gobe in Allah ya kai mu, darasinmu zai koma kamar yadda muka yi bayani. To amma ban sani ba, da kai wasu daga cikin iyaye na majalisi da kuma shaikhat ɗinmu sun ba da shawaran idan babu matsala ko a mai da shi da an yi azahar. To ban sani ba, da mun ce kafin azahar daga ƙarfe 12 saura zuwa azahar. To su kuma sun nemi idan har 'yan majalisi sun amince, don Allah a maida musu da an yi azahar. To ban san da an yi azahar dai ana yi zuwa ƙarfe 2 shine duka dai ko kafin azahar ɗin ko bayan azahar ɗin, ban san me za a yi wannan ba. Jazakumullahu khaira. Na'am.
Malam, tun da sun roƙa Allah ya saka da alkhairi.
Allahu akbar. Jazakumullahu bil janna.
Saboda yawanci ana zuwa daura da safe za a yi finishing ɗin karatu.
Na'am.
Kuma daurar tana kai zuwa wannan lokacin.
Jamil.
To dab da wannan lokacin sai aka ga yawanci masu zuwa daura Qur'anin sun taso.
Jamil, jamil.
Ba haka ba za a ɗan yi karatun, na san shi yasa aka
Jamil, jamil, jamil. Jamil, jamil, jamil. To in har ba wannan da mun yi azahar ɗin, muna yin azahar sai mu fara. Muna yin azahar in Allah ya daidai abin da za mu yi awa ɗaya ne, Daga nan sai a koma sauran abubuwan da za a yi insha Allah azza jal.
Ƙarfe 1 zuwa 2 kenan ko 1 zuwa
Eh, bi iznillah. Bi iznillah ƙarfe 1, ɗaya da ɗan kwata haka an gama azkar,
Eh, to.
sai mu ɗauka daga nan zuwa 2 ko ɗan biyu da wani abu. Daga nan da abin da za a yi kuma sai a ci gaba da yi.
Na'am.
Allah ka datar da mu, Allah ka taimake mu. Jazakumullahu khairal jaza. Kaman ummuna Ummu Abdurrahman za ta ce wani abu. Bismillah ummuna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tafaddali.
Ya shek, dama ta zani haka din yayi insha Allah.
To Allahumma lakal hamd.
Ba matsala.
Jazakumullahu bil janna.
Allah ya sa shi ne mafi alkhairi.
Da amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab. Muallima Aisha. Ummu Saratu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Bismillah Ummu Saratu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah.
Ya ina tambaya ne game da azumi na wanda kamar rashin lafiya ta hana yi azumi.
Na'am.
Kamar menene wangan azumi?
Mutumin da rashin
Yanayin abinci ko kuma adadin abin da ya kamata mutum ya hisuwa.
Eh, farko wani irin rashin lafiya ne? Rashin lafiyan da ba a sa ran warkewan shi ne? Ko rashin lafiyan da ana sa ran warkewan shi?
Eh, kamar dai matsala. Kamar matsala ce cikin ciki haka, matsala cikin hanji.
Na'am.
Kamar wasu ƙuraje ko kuma ramu mutum yake da su cikin hanjin.
Na'am. Na'am.
To duk lokacin dai da mutum ya azumi dai gaskiya yana samun matsala. To da aka je asibiti suka ce gaskiya mai wannan azumi wannan matsala ba zai iya azumi ba. Taƙaice dai sai wani likita ya ce
Ma'ana ba sa ran warkewa kenan? Ko warkewan ba yanzu ba?
Wallahi a tsaitsaye ni kaina.
To kamar dai abin da likitocin sun ka nuna kenan.
Warkewan ba yanzu ba?
Wannan ciwon kamar ba ciwon, eh, ba wanda aka saurin warkewa na ba, ko da dai kila akan warke shi. A taƙaice ma dai su abin da suka nuna ma ba su san maganin wannan ciwon ba.
To insha Allah sai gobe za mu ba da amsa Muallima Aisha.
Kuma wai wannan ciwon an fi samun shi ga turawa misali, kamar an kai samun irin wannan rashin lafiya.
In Allah da gobe za mu ba da amsa akai Muallima Aisha. Jazakillahu bil janna. Allah ya ba marasa lafiyan shi mu lafiya. Muna roƙon Allah ya ba marasa lafiyan shi mu lafiya.
Assalamu alaikum.
Muna roƙon Allah ya ba marasa lafiyan shi mu lafiya ya rabbal alamin. Jazakillahu bil janna. Wa alaikum assalam Sheikh Suleiman.
Ya Sheikh, hayyakallah sannu.
حياك الله شيخ سليمان، جزاكم الله بالجنة، تقبل الله منا ومنكم.
Ya Sheikh, na ce to lokacin da na ji an sa 1:30 ne ko kuma dai 1 da kwatan ne za a fara a tsaya 2 da kwata, ko kuma za a fara 1:30 ne a tsaya 2:30. Karatu.
To insha Allah azza jalla Sheikh Suleiman, bayan mun yi sallan azahar dan azkar da za a yi da nafilfili, ina ganin dai mu tsaya a cikin shiri daga 1:15 ɗin zuwa da rabi daidai, in Allah da ba za a wuce wannan lokacin ba za a fara. Kuma da yardan Allah abin da za a yi dukan na awa 1 ne biiznillahi azza wa jalla, daga 1:15 zuwa 1:30, tunda galiba ne azhar ɗin takan wuce ɗaya, takan kai 1 da ɗan minti 10 da sauransu.
Muhadarar zai kasance gobe kashi na uku ne ko an gama.
To Sheikh Muktar na tambaya kan muhadarar mu mu ci gaba da yi kan azumi kafin mu fara tafsiri. Muna da bayani kan tsarin azkar da kuma tsarin Qur'ani.
Da tsarin sadaka da bacci a watan Ramadan.
Kar a haɗe gaba ɗaya.
Sai dai malam zai iya transition duka.
To shi kenan. Gaskiya a haɗe.
To shi kenan. To in Allah da gobe za mu ɗaura inda muka tsaya kafin mu fara tafsiri. Inda muka gama sallah, gobe za mu yi na azkar, zan zo mana da hadisai sai mu bi su suma insha Allahu azza wa jal. Yayi hakan?
Hakan yayi.
Jazakumullahu bil janna. Baraka. In Allah da daga 1:15 zuwa 1:30 shine lokacin farawa mu, da yardan Allah bai zai wuce hakan ba. Insha Allah. Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Amin ya rab. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairal jaza. Muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mana albarka, ya taimake mu a wannan wata mai girma ya rabbal alamin. Wa alaikum assalam.
Barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, barakallahu fikum.
Kamar salatu tasbihin nan.
Na'am.
Mutum zai iya yin shi bayan la'asar haka, in yana so ya dinga yi da azumi bayan la'asar mutum zai iya yi ko a'a dole sai lokacin da ake yin nafila?
Eh, abin da ya fi salatu tasabih ko ki yi da daddare, ko ki yi da daddare za ki iya raka'a huɗu ko raka'a biyu, ko kuma ki yi da safe lokacin yin salatu duha, ko kuma ki yi tsakanin azahar da la'asar. Abin da ya fi kada ki yi a lokacin da aka kyamace yin sallah, kamar bayan la'asar da kuma bayan asuba. Wannan shine abin da ya fi. Sai ki imma da daddare, wa imma lokacin salatu duha, wa imma kuma tsakanin azahar da la'asar. Ya fito mu'allima?
Na'am, ya
Jazakumullahu khaira. Barakallahu fikum. To za mu dakata nan insha Allah. Alhamdulillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. الحمد لله. بسم الله.